وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari a yau 20 ga watan Muharram, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan bakwai, shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da darasi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 17. Wancan zaman da muka yi mun karkare magana game da auren manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Khadija bintu Khuwailid, inda muka faɗi wasu dalilai waɗanda su ne kusan suka haɗu suka sanya wa Khadija bintu Khuwailid kwaɗayin cewa ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi akwai wajen kimanin dalilai guda uku. Akwai wanda ya fi shahara, ko kuma ka ce wanda ya fi tasiri kai tsaye, shine abin da Maisara, wanda yake yaranta ne, ta haɗa shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya yi tafiya tare da shi, wanda bayan an dawo daga tafiyar ya ba ta labarin abin da ya gani na kyawawan halayensa da kuma kyawawan ɗabi'unsa. Hakan sai ya sa ta ga cewa to ta samu wanda ya kamata ta aura. Bayan nan kuma, ko in ce kafin nan kuma daman akwai wani Bayahude wanda ya taɓa zuwa wurinsu ita da ƙawayenta a wata rana ta ranar Idi, Idi na jahiliya na wancan lokacin, inda yake musu albishir cewa akwai wani annabi ko kuma annabin ƙarshe ya kusan bayyana, don haka duk wacce za ta iya zamantowa mata a gare shi to ta yi ƙoƙari. Wannan abin ya tsaya a ran Khadija, bai bar zuciyarta ba. Sannan kuma abin da ta gani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Maisara ya bata labari, hakan ya sa ta je ta take gaya wa dan baffanta, wanda shine Waraka ibn Nawfal, wanda yake cewa idan har da gaske abin da aka gaya miki hakan ne, to lalle shine annabin ƙarshe. Waɗannan dalilan su ne kusan suka sa Khadija bintu Khuwailid ta ga cewa ya kamata ta aure shi. Mun kuma faɗi yadda aka yi auren, an nemi aurenta ne ta hanyar baffanta. Mun kuma faɗi cewa akwai wata riwaya mai rauni wanda ake faɗa cewa an nemi aurenta ne ta hanyar mahaifinta, wanda shi kuma yake yi yarda ya bada wannan auren, kuma har ma sai da ma aka mai ma dabara da wayo aka shayar da shi giya ya bada auren ba tare da ya sani ba. Daga nan kuma sai bayan ya farfaɗo kuma ya ga ba yadda zai yi. Mun faɗi cewa wannan riwaya mai rauni ce, malamai da dama sun nuna cewa ba ta da inganci. Hasali ma mahaifin Khadija ma ya rasu ma tun ma kafin aurenta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kimanin da shekara 10 akalla. So mun faɗi cewa kuma galibi wannan riwayar wasu mustashriqun, yan barwan, yan ciranin addini da kuma waɗanda suke ƙoƙarin inkarin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawanci sukan fake da ita wajen ganin cewa sun kawo suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ƙoƙarin fakewa da abin da yake cikin wannan riwayar dan ganin cewa sun rusa hadisai da suka zo daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana akan wasu darussa waɗanda za mu amfana na auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Khadija, inda muka ce daga cikin muhimman darussa waɗanda suke cikin wannan aure shine darasi ne ga kowane musulmi ko kuma kowace musulma kan cewa babban abin da ya kamata su yi la'akari da shi wajen neman aure ko kuma zaɓar wanda suke so su kasance a tare da shi a matsayin zaman aure shine su fara la'akari da halaye da kuma ɗabi'u da kyawawan ɗabi'u da kuma addini, kamar yadda Khadija bintu Khuwailid ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan wadatarsa ba, tunda ba shi da wadata, kuma ta ma girme shi, kuma a daidai lokacin da manyan gari suke zuwa wurinta, manyan gari da dattawa da kuma jagorori masu wadata, masu kuɗi, masu ɗaukaka suke neman cewa suna neman su aure ta, ita kuma wannan kuma bai sa ya ja hankalinta ba. Sai amma kuma daga baya kuma da ta ga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta karkata gare shi ta kuma aure shi. Haka ne shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa Khadija ta girme shi da kusan wajen shekara 3, kamar yadda muka yi faɗa, da kusan wajen shekara 3, kuma ga ta kuma bazawara ce, ta taɓa yin aure har sau biyu, kuma ta haihu ma har wajen 'ya'ya uku.
Amma wannan bai sa kuma ya ce ba zai aure ta ba. Ya yi la'akari ne da halayenta da kuma ɗabi'unta, ya aure ta a daidai lokacin da yake ganiyar samartakansa, yake shekara 25, yana da damar ya aure kowace mace budurwa wacce bata kai ta ba, kuma sannan kuma yana da damar da ya aure kuma kyakkyawar yake ne ma zai samu, saboda a lokacin zai kasance ba wacce ba ta fatan ta same shi a matsayin miji. Mun faɗi cewa wannan yana nuna mana cewa kenan yayin da aka tashi neman aure ko kuma zaɓen abokin zama, sawan ɓangaren mace ne ko ɓangaren namiji ne, to abin da ya kamata a fara la'akari da shi shine a fara la'akari da ɗabi'u da halaye da kuma addini. Daga nan kuma idan akwai wasu abubuwa to ba laifi idan ya zamanto an samu wasu abubuwa na duniya, abin da ya shafi ko wadata ko kuma kyau ko wani abu makamancin haka. Amma dai zamanto dai asali dai shine dai ɗabi'u da halaye na gari, wanda shi mutum ba kansa yake aurawa ba, ana sa ran cewa shi ma ‘ya'yansa za su taso suna da ɗauke da tarbiyyar ita wannan wacce ya aura ɗin. Bugu da ƙari kuma wannan abin ya mafi tsanani akan duk wani wanda yake da burin wani kawo sauyi ko gyara ko harkar da'awa ko wa'azi. Harkar wanda yake harkar da'awa ko wa'azi ko kuma wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya kawo sauyi ko canji a cikin al'ummarsa, shine ma kusan ya mafi cancanta ma ya mafi kowa kiyaye wannan darasin, tunda rayuwarsa za ta zamanto a bar koyi ce a wurin al'ummar da yake cikinta. Gidansa za a kalla, sannan kuma ya zamanto an samu wani samfuri, kuma ta hanyar gidan nasa ne zai sa a gane gaskiyar da'awar tasa da kuma irin nasarar da ya ci. Idan ya zamanto gidansa akwai matsala, to ba zai ma samu masu kunin ya mai da'awar a waje ba. In ma ya ma samu ma, to kuma mutane ma tasirin da'awar ma za ta yi rauni. Za a ga cewa to idan har gaskiya ne, to ai gidansa ya kamata a fara ganin a gyara, ba ma wajen ba. Sannan kuma shi kansa ma kuma zai ƙara samun nutsuwa, tunda harka ta gyara da kuma da'awa harka ce ta gwagwarmaya da faɗi tashi da kuma wahala da wannan. To idan ya fita ya je ya sha wahala, ya ga abin da ya gani, to abin da ya kamata to shine idan ya dawo gida ya samu sukuni, ya samu nutsuwa, a ƙara tausasa shi, a kuma ƙara ƙarfafa mai gwiwa, domin ya wanda hakan zai ƙara mai ƙarfin zuciya, gobe ya tashi ya ci gaba daga inda ya tsaya. Amma idan ya kasance waje wuta, ciki gida ma wuta, to kaga babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali. So duk mai magana akan wannan, inda muka faɗi cewa shi aure ba a gina shi akan kamar a matsayin wani mashru'i. Mutum ya zo ya ce zai aure saboda ya ga wani, ko kuma wata ta ce ta ga wata, so take ta aure ta domin ta dawo da ita ko ta gyara ta, ko ta gyara shi, ko kuma shi ma ya ce ya ga wata amma kuma so yake yana so ya aure ta domin ya gyara ta ko kuma wani abu. Irin wannan akwai hatsari sosai, zai iya gurɓata dalilan da yasa aka yi auren. Kila a yi idan aka ce abu mashru'i ne ko wani project ne, akwai yiwuwar za a yi nasara, akwai yiwuwar ba za a yi nasara ba. Rashin nasarar tasa yana da yawa sosai. Kila shi a jashi ko kuma a jata, kuma ba a ci nasarar jansa ba ko kuma a ci nasarar janta, to kuma 'ya'ya waɗanda za su taso za a ja su. Mun ba da misalai, mun ba da misalin zamanin da Imran ibn Hittan da kuma wannan zamanin na su kissar Nawal Sa'dawi, wanda ba sai mun maimaita ba. Sannan kuma mun yi magana cewa wannan kissa ta auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan kamar martani ne ga masu sukar shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din daga cikin 'yan mustashriqun, masu sukar musulunci ko kace in ce ranar addini, wanda suke da'awar cewa manzon Allah ya kasance kamar mutum ne mai yawan sha'awa, shi yasa yake yawan aurace aurace, saboda a rayuwarsa ya auri mata wajen 11. Ni magana cewa ita kanta wannan kissa kusan ta isa ma ta ruguza wannan shubuhar tasu, domin inda a ce yadda suke faɗa ɗin haka yake, to da ba zai auri Khadija ba, budurwa zai samu, kuma sannan ma dukkanin matansa ma kuma dukkanin su ma duk ƴan mata zai samu ma. Amma idan muka duba auren nasa gaba ɗaya, matan da ya aura gaba ɗaya, za mu ga cewa dukkanin su kusan a cikin su budurwa ɗaya ce. Kuma sannan kuma dukkanin su kuma za mu ga cewa akwai wani dalili wanda ya sa ya aure su, akwai wani dalili kila na siyasa, ko kuma wani dalili kila na shar'anta wani hukunci. Allah yana so ya shar'anta wani hukunci ne, sai ya sa sai umarce shi da ma ya ma auri wata, da dai wasu dai dalilai waɗanda dukkaninsu duk za mu gansu a filla filla idan muka zo magana akai. So wannan duk suna ɗaya daga cikin darussa waɗanda za mu amfana da su a kissar auren Khadija bintu Khuwailid da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai batu na ƴaƴansa, mun faɗi cewa kusan dukkanin ƴaƴansa duk daga gare ta yake in banda Ibrahim. Mun faɗi hikimar da ta sa Allah ya ɗauki ƴaƴansa, ran ƴaƴansa maza tun yana da rai. Na farko shine saboda kamar a toshe wata ƙofa wacce za ta iya zuwa bayan wafatinsa, tunda idan ya kasance mazan sun rayu bayansa, to mutane kuma za su iya gina wasu aƙidu marasa kyau a kansu, wasu yi tunanin cewa su ma wasu annaba ne ko makamancin haka, wanda shi kuma Allah ya kaddara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Shine annabin ƙarshe, babu wanda zai zo a bayansa. To domin datse wannan da kuma rufe wannan ƙofar, to sai Allah sai ya kaddara cewa duk su mutu suna yara. Wanda a haka din ba an datse wannan ƙofar, amma kuma daga baya mun ga aƙidu waɗanda suka bayyana, waɗanda suke da ƙudiri ko kuma suka gina wata aƙida akan iyalan gidansa. To yadda ake ta fama da su a yanzu, to ka yi tunanin inda a ce kuma 'ya'yansa ne, abin kaga sai ya wuce yadda ake gani a yau. Sannan kuma muka faɗi cewa kuma daga cikin hikimar shine kuma a ya zamanto kamar irin kamar lallashi ne da kuma haƙurƙurtarwa ga wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata kawai, tunda ran ɗan adam yana so ya ga an haɗa mai duka biyu, ko a haɗa mai mata da mazan, tunda yawanci galibi mazan su ne suke ɗaukar nasaba, su ne kusan suke zamantowa kamar nasabar mutum, da mata galibi ba sa ɗaukar, mata ba sa ɗaukar nasabar mutum. Wanda sun haihu, to wanda suka haifa ɗin nan zai zamanto ne yana dangantuwa ga mahaifinsa ba daga mahaifiyarsa ba. To zai zamanto duk wanda Allah ya sa bai samu 'ya'ya maza ba, Allah ya bashi mata, to idan ya ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan zai zamanto kamar lallashi a gare shi, zai kuma zamanto kuma kamar ya ƙara tausasa mai zuciya cewa to shi da annabin Allah ma kusan shi ma din ya abinda ya samu annabin Allah, to shi ma ya same shi. Dan haka idan ya haƙuri, to kuma sai Allah ya bashi lada. Da ma wasu hikimomi wanda mun dan faɗe su a wancan lokacin. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga magana akan bina'ul Ka'aba, wato maimaita ko kuma gina Ka'aba a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace qissatu bina'il Ka'aba, qissar gina Ka'aba. Yace wa fil khamisati wa 30 min umrihi sallallahu alaihi wasallam in hadama al baitu ba'da Jurhum fa banathu Quraish. Yana dan shekara 35, bayan shekara 35, ko kuma a ce sanda yake shekara 35 sallallahu alaihi wasallam, ɗaki mai alfarma ya ruguje bayan Jurhum ta gina shi. Fabanatu Quraish, sai Quraishawa sai suka gina shi. Falamma aradu wada al-hajara hajari tashajaru man yada'u. Lokacin da suka zo sanya dutse, alhajarul aswad kenan, sai suka shiga rigima waye ya kamata ya sa shi. Fattafaqu ala anna man yada'ahu awwalu man yadkhulu min hadha albab. Sai suka yi ittifaqi cewa wanda ya kamata ya sa shi, ya aje shi a inda ya kamata ya aje shi, to shine wanda zai fara shigowa daga wannan ƙofa. Fadakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min babi Bani Shaibata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ta ƙofar Bani Shaiba. Fa amara bi thawbin fa wudi'a, sai ya nemi a bashi wani tufafi, inda aka kawo wannan tufafin aka ajiye. Fa akhadha al-hajara fa wada'ahu fi wasatihi, sai ya ɗauki wannan alhajar ɗin, wannan dutsen, ya ɗora shi a tsakiyar wannan tufafin. Wa amara min kulli fakhdhin an ya'khudhu bi ta'ifatin min ath-thawbi fa yarfa'uhu, sai ya nemi daga kowace kabila ta kama wani ɓangare na wannan tufafi su daga shi. Wa akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa wada'ahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauki wannan dutsen ya ɗora shi, ya sanya shi a inda ya kamata ya sanya shi. Wannan ita ce kissar gina Ka'aba, wanda kusan wannan kissa tana ɗaya daga cikin manyan al'amura waɗanda suka wakana a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zamanto annabi. Daga cikin abubuwan da suka wakana manya akwai Hilful Fudul wanda mun yi shi a baya, akwai kuma kissar sake gina Ka'aba, wanda waɗannan kusan kamar yadda zamu zo mu gani kusan kamar shimfiɗa ce da kuma wata alama ce wacce take zamanto take ga Qurayshawa na abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zamanto a nan gaba, kuma sannan kuma kamar hujja ce a gare su yadda ya musharaka wajen ƙoƙarin tabbatar da adalci da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. To kenan wannan to kuma kenan abin da zai zo da shi nan gaba kenan abu ne wanda yana da alaka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma nasararsu. Gina Ka'aba kamar yadda yake sananne, kamar nan yadda ya zo a nan shine dalilinsa, bai faɗi dalilinsa ba a nan, amma dalilin sake gina Ka'aba shine kamar yadda yake a cikin littafan sira, an yi wata gobara aka yi, to sai zamanto kuma jikin katangar Ka'aba ɗin ta ɗan ƙoƙo ne haka. To daga nan kuma bayan kwan biyu kuma sai kasance an yi ambaliyar ruwa, tunda garin Makka kusan gari ne wanda yake kamar gangare, wadi ne, gangare ne haka, wasu zabo ne wanda yake gangare. To idan aka yi ruwa, to ruwa yana taruwa. To a garin haka to sai zamanto wata rana an yi ambaliya, to sai zamanto ginin Ka'aba ɗin ya tsatsage, kusan saura kiris ya ma ruguje.
Hakan sai ta sa sai suka ga cewa to ya kamata a sake ruguza ta, a sake kuma gina ta. Kuma wannan ginin kusan shine na farko tun zamanin Jurhum. Zamanin Jurhum shine zamanin da Annabi Ismail da Annabi Ibrahim suka gina wannan Ka'aba. Mun faɗi cewa a darussanmu na farko farko cewa Annabi Ismail alaihi salam da mahaifiyarsa suna zaune a Makka. Bayan sun gano rijiyar Zamzam, sai kabilar Jurhum ta zo wucewa. Daga nan kuma sai ta nemi izini kan cewa a bata dama ta zauna a wurin saboda akwai ruwa. Suka zauna a wurin, Annabi Ismail ya girma a cikinsu, ya koyi yaren Larabci, ya mai aure a cikinsu. To yana cikinsu ne kuma sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo, wanda daga baya suka haɗu aka gina ɗakin Ka'aba. To tun daga wannan lokacin ba a sake gina ɗakin Ka'aba ba, ba a sake maimaita gina shi ba sai a wannan lokaci na bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 35. A tarihi kusan za a iya cewa an gina ɗakin Ka'aba, an sake maimaita gina shi kusan wajen sau huɗu ne idan muka bibiyi tarihi. Akwai gina wadda muke karantawa yanzu, gina da Qurayshawa suka yi mai suka mata. Bayan nan kuma akwai ginawar Ibn Zubair, ginawar da Ibn Zubair yayi. Abdullahi ibn Zubair, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ji hadisi daga wurin Aisha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yana cewa: "Alam tarai anna qaumaki lamma banaw al-ka'bata iktasaru an qawa'id Ibrahim? Faqultu: ya Rasulullah, ala taruddaha ala qawa'id Ibrahim? Qala: la, laula huthan qaumiki bil kufri la fa'altu." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Aisha, shin baki ga mutanenki ba sanda suka tashi gina Ka'aba sun takaita akan sun takaita ko kuma ba su kai ba su dora ta akan ginshikan Annabi Ibrahim ba? Sai take cewa, ya manzon Allah, to me yasa ba za ka mai da ita akan ginshikan Annabi Ibrahim ba? Sai yake cewa, a'a, ba dan kamar kusancin mutanenki da kafirci ba, da sai da na aikata haka. Ma'ana ba su daɗe da musulunta ba, tunda ba su daɗe da musulunta ba, idan ya ce zai sake rusa Ka'aba ya kuma gina ta, tunan kuma zai zamanto wani sabon abu ne. Yanzu ƙoƙari ake musuluncin ya dan zauna a cikin zukatansu, tunda yaushe mutanen Makka suka karɓi musulunci? Shekara ta 8. Bayan karɓar musulunci da shekara 2 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma, kuma mun ga sanda ya koma din yadda aka dinga ridda. To kaga musulunci bai gama ƙarfi a cikin zakatan mutane ba, ballanta na yazo ya ce har zai kawo wani abin da su zai dan girgide dan musuluncin da yake zuciyar. A wata riwayar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, inda anan yake ƙara siffanta yadda yake so ya mai da ɗakin Ka'aba din, inda yake cewa: "Laula anna qaumaki hadithul ahdi bil jahiliya", ba dan mutanenki suna da kusanci da jahiliya ba, la amartu bil baiti fa hudim, da na umarci ɗakin an rusa ɗaki mai alfarma, fa adkhaltu fihi ma ukhrija minhu, ya shigar da abin da aka fitar daga cikinsa, wa alzaqtuhu bil ardi, in kuma hada shi da ƙasa, wa ja'altu lahu baban sharqiyyan wa baban gharbiyan, in kuma sanya masa ƙofa ta ɓangaren gabas da kuma ƙofa ta ɓangaren yamma. Fa balagtu bihi asasa Ibrahim, daga nan kuma sai in ƙara, sai in kai zuwa ga asalin ka'idoji ko kuma a ce ginshiki na Annabi Ibrahim. Wannan hadisan duk Bukhari da Muslim sun fitar da su. Abdullahi ibn Zubair da ya ji wannan hadisi, to sai ya ƙoƙari ya ga cewa to shi ma ya aiwatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya burin yayi, musamman ma kasancewar a wannan lokacin musuluncin ya tsanani, ya ma gama yaɗuwa gaba ɗaya, tunda lokacin da Abdullahi ibn Zubair ya bar duniya lokacin shekara 73 da ta hijira a wannan lokacin. To shi kusan tsakanin shekara ta 65 haka ko da shida a lokacin ya ma sabunta gina wannan ginin, kuma ya gina shi kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya burin gina shi, inda ya shigo da Hijiru Ismail. Shi Hijiru Ismail, wanda ya kalli Ka'aba zai ga akwai wani dan zagaye haka dan gefen Ka'aba, ana kiran shi da Hijiru Ismail. Wannan asali shi a ginin Ka'aba yana cikin Ka'aba ne, ba yana wajen Ka'aba ba. Qurayshawa ne saboda wasu dalilai za mu zo mu gani, su ne dai suka fitar da shi, ba su iya shigar da shi ciki ba. Sannan kuma asali ƙofar Ka'aba kamar yadda manzo Allah ya so ya gina ta, kuma kamar yadda asali yadda Annabi Ibrahim ya gina da shi da Annabi Ismail, shine tana da ƙofofi guda biyu, ƙofa ta ɓangaren gabas da kuma ƙofa ta ɓangaren yamma. Kuma ya so kuma sannan kuma ba a sama suke ba, suna ƙasa, suna ƙasa. Qurayshawa ne saboda dalilin ganin cewa ba su samu wadatar da za su iya yi ba, sannan kuma suna so kuma ya zamanto kuma sun shigar da wanda suke so, sun kuma hana wanda suke so, shi yasa suka ɗaga ta a sama, wanda har a yau muna ganin ta, muke ganin ta a haka. Abdullahi ibn Zubair da ya tashi ginin, to kuma sai ya gina a haka, sai ya gina a haka. Haka ɗakin ya ci gaba da musamman ma abin da ma ya ƙara janyo abin shine Lokacin an mai ƙawanya rigimarsa da Yazid ibn Muawiya, wanda a lokacin Abdullahi ibn Zubair ya kama irin shiga garin Makka, ya nemi mafaka da garin Makka. Yazid ya turo da runduna, wanda wannan rundunar garin fafata waɗin ne, to kuma sai zamanto an jijjefo duwatsu a cikin majajjuwa, wanda wannan ya dalilin ƙonewar Ka'aba ɗin da kuma tsagewar wasu gine-ginenta. To wannan dalilin sai sa Abdullahi ibn Zubair ya ga cewa to yanzu za a iya sake gina Ka'aba, kuma da ga abin da ya ji daga Aisha radiyallahu anha. Bayan ya ginin, sai zamanto daga baya bayan rasuwarsa shekara ta 73, bayan an ci shi da yaƙi, daular zamanin Abdulmalik ibn Marwan, ɗaya daga cikin sarakunan daular Umayya, shine kusan sarki na farko wanda za a iya cewa sarkin da ya fara juyin mulki a tarihin musulunci, shine kusan a wanda lokacin ya turo Al-Hajjaj ibn Yusuf, wanda ya ci nasara kan Abdullahi ibn Zubair har ma ya kashe shi. To daga nan kuma sai Al-Hajjaj kuma sai nemi sai ya sake ruguza Ka'aba din, ya mai da ita yadda da take lokacin kafin wannan lokacin Qurayshawa. Daga baya an rawaito cewa Abdul Malik ibn Marwan shi da kansa yayi nadamar ma ina ma bai bar Al-Hajjaj din ya ma ruguza ta ba, saboda daga baya ya samu labarin cewa ga yadda manzon Allah ya so ya ganta. Shi kuma Al-Hajjaj kuma yayi ne ko saboda dalili na siyasa, tunda wanda nake jin haushi ya tafi, to ni kuma bari rusa abin da yayi, wanda wannan kusan al'ada ce tsakanin 'yan siyasa, duk wanda ya zo yana ƙoƙarin ya ga cewa ya shafe abin da na bayansa suka yi. To daga nan kuma wanda shine kusan tun daga wannan lokacin ba a sake maimaita Ka'aba ba, gina Ka'aba ba. Akwai wani ƙoƙari da Haruna Rashid ya yi, daga cikin sarakunan Al-Abbasiyyin, ina ga shine kusan sarki na kusan wajen biyar in ban manta ba. Shi a lokacin ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya sabunta Ka'aba, ya sake gina ta, ya mai da ita yadda take, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ya so ya gina. Sai dai kuma Imam Malik rahimahullah a wancan lokacin ya dinga hada shi da Allah, yana masa magiya, yana cewa da Allah kada ya batta kawai haka take, ya yadda take, saboda tsoron kuma kada ɗakin Allah ya zamanto kamar abun wasan sarakuna. Duk wani sarki idan ya zo, musamman ma idan ya kasance ma baya shiri da na bayansa, ko kuma shi ma yana so shi ma ya bar wani tarihi, to kuma shi ma sai ce shi ma zai ruguza Ka'aba, zai sake yin nasa ginin, ta yadda za a dinga faɗin cewa ai wannan Ka'aba ce kuma ginin sarki ne. Shi ma wani idan ya zo yana so ya shiga tarihi, shi ma sai sake ruguza ta, ya ce shi ma zai sake gina. Haka haka ne ɗakin da zai zama to kuma kawai kowa ana rusa shi ana gina shi, zai rasa kwarjininsa kuma zai kuma rasa alfarmarsa. Wannan dalilin ta sa Imam Malik ya shajja'a, ya ko ya dinga munashada, ya dinga magiya ga Haruna Rashid kan cewa da Allah ya ƙyale ta, kuma Haruna Rashid ya ƙyale. To tun daga wannan lokacin ba sake ruguza Ka'aba da kuma sake gina ta ba. Aka yi dai dan gyare-gyare, ko a ce an gyara ko katanga, ko kuma a canza riga ko wani abu dai, amma asalin ginin ba a sake ruguza shi ba tun ginin da Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi yayi shekara kusan ta 73 ko kuma da huɗu. Wannan shine kusan game da gina Ka'aba da za mu iya ɗauka a ciki. Lokacin da suka tashi gina Ka'aba ɗin, wanda a nan kissar bata zo ba, lokacin sun ji kwarjinin su rusa Ka'aba ɗin, sun ji tsoron su rusa, musamman ma tunda ba daɗe da yin kissar Ashabul Fil ba. Mun ga kissar Ashabul Fil wanda wasu ne suka zo rusa Ka'aba, Allah ya turo tsuntsaye ya halakar da su. A wannan lokacin suka dinga fargaba kan cewa su rusa ko kar su rusa. Suna dai so su kawo gyara, suna so dai su ga cewa sun gyara, amma kuma suna tsoro kuma kada su je garin taɓa ta, Allah kuma ya sake aiko da wani tsairan ababil din kamar yadda aka yi wa Abraha din. To hakan sai yasa sai suka dinga gaba, suka dinga baya, har dai ƙarshe dai daga baya wanda ya shiga gaba gaba ya fara kaddamar da wannan rusau din shine Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira wanda zai zo zai bayyana a nan gaba, yana ɗaya daga cikin mawadata mutanen Qurayshawa. Hasali ma kamar yadda yake sananne a tarihi shine Qurayshawa suka duk shekara sukan ɗinka wa Ka'aba tufafi, sukan ɗinka mata tufafi da kuma sutura. To idan wannan shekarar Qurayshawa suka haɗu gaba ɗayansu suka ɗinka wa Ka'aba sutura suka sa mata, to ta shekarar shi kaɗai ne zai wannan aikin. Wanda wannan zai nuna maka yadda yake da ma wadata da kuma kuɗi. Kusan a zamanin nan kamar ka zo ka ce irin wanda ya fi kowa kuɗi ko a ƙasa ko kuma a ma wannan, to haka yake. Wanda Alƙur'ani ma ya shaida ga haka: darni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda, na bashi dukiya mai yawa sosai. So yana da dukiya sosai. Ya kasance idan wannan shekarar Qurayshawa gaba ɗaya kabilar Quraysha ta ɗauki nauyin tufatar da Ka'aba, to wata shekarar shi kaɗai yake ɗaukar nauyin tufatar da wannan Ka'abar. Al-Walid ibn al-Mughira kusan ɗan baffa, wannan baffansa wake da su Abu Jahal, kusan baffan Abu Jahal ne, baffan Abu Jahal ne. Abu Jahal sunan shi Amru ibn Hisham ibn Mughira, shi kuma shine Al-Walid ibn Mughira. To kusan shi Al-Walid din shine kusan ya fara kaddamar da wannan rusau din. Daga baya kuma sanda kuma aka zo aka fara rusau ɗin, bayan an gama rusa ɗin an zo daidai ga Qawaidu Ibrahim ɗin, wato ginshiƙin Annabi Ibrahim. To nan kuma sai aka fara kuma ƙoƙarin a ga cewa yadda za a gina. To sai aka yi yarjejeniya tsakanin ƙabilun da suke gini kan cewa ba za a saka wata dukiya ta haram a cikin gina ɗakin Allah mai alfarma ba. Kamar yadda kissar ta zo cewa sun yi alkawari a tsakaninsu ba za su saka wata dukiya ta hanyar da aka same ta ko ta hanyar riba ko ta hanyar ko kuma dukiyar da aka same ta ta hanyar karuwanci ko kuma ta hanyar ƙwace ko wani zalunci ko cuta. Duk wani dai abin da yake dai haramun dai ba za a saka dukiyar da aka same ta ta hanyar haramun wajen gina ɗaki mai alfarma ba. Wannan zai nuna maka kenan cewa sun san haram ɗin, sun san cewa abin da suke yi ɗin haram ɗin ne, amma kuma duk da haka suna yi. Wanda wannan kusan galibi ɗan adam duk wani abin da yake ma na mara daidai ya san cewa abin ma ba daidai ba ne ba, sai dai kawai dai girman kai da kuma mutuwar zuciya. Kuma a ƙarshe ɗin haka aka zo aka fara ginin, sai dai kuma daga baya kuma rashin isasshiyar dukiya sai ta sa kuma ba a kammala ginin gaba ɗaya ba. Shine aka fitar da Hijiru Ismail. Kuma wannan zai nuna maka cewa yadda dukiya ta halal take karanci a wancan lokacin. A zo a ce ginin Ka'aba, wanda gini ne kusan ba shi da wahala, kawai katanga ce guda huɗu kawai aka gina, sai kuma rufi. To amma a tsabar yadda haram ɗin ta yawa sosai, ta yawa sosai, amma cikin haram ɗin ya yawa sosai a cikin su, to kuma sun ma kasa ma samun ma wata isasshiyar dukiya ta halal wacce zai zamanto an ƙarasa wannan shi ginin ɗakin Ka'aba ɗin. So duk wannan yana nuna mana yadda suke wata al'umma ce wacce za a iya cewa kusan ta ma nitse a cikin haram gaba ɗayanta. Kuma sannan kuma ginin Ka'aba ɗin zai zama to kuma kamar wata shaida ce ga su Qurayshawa ɗin na cewa su wata al'umma ce wacce kusan take lalatacciya ta hanyar da wanda lalacewar ta kai a ce an kasa samun dukiya ta halal wacce za ta iya gina katanga huɗu kawai gaba ɗaya, kawai dukiyar halal ɗin amma gagara samun, sauran ma duk ma na haram ne. Kuma wannan yana mana ishara ga cewa to kenan al'ummar tana buƙatar gyara kenan da kuma zai zo ya macece ta. Kamar yadda kissar Ashabul Fil ta zamanto alama ce ko kuma kamar hujja ce daga Allah a gare su kan cewa gumakansu ba za su iya kare su ba, ba za su iya kare Ka'aba ba, kuma sannan ba za su yi musu komai ba. To haka nan kuma kaga shi ma wannan ginin Ka'aba din ya zamanto kamar alama ce daga Allah ko kuma kace hujja ce da Allah yake tsayar musu kan cewa ma al'ummar kusan ta lalace kuma tana kuma buƙatar gyara. Wanda kuma idan muka kalla za mu ga cewa dukkanin su suna da alaka da ginin Ka'aba. An zo an gama ginin, to sai ya zamanto ko mun ce an yi nisa har aka kai matakin da za a saka Alhajarul Aswad. Alhajarul Aswad kusan shine dutse mafi falala, mafi daraja a cikin Ka'aba. Ya tabbata a hadisi cewa asalinsa daga aljanna yake, asalinsa dutse ne daga aljanna. To kasancewarsa yana da wannan matsayin, yana da girma da kuma daraja, to kuma dutse ne ƙwaya ɗaya, to sai zamanto an samu saɓani tsakanin ƙabilun Larabawa, waye wace kabila ce wacce ya kamata ta samu darajar da za ta da ma za ta ɗauki wannan dutsen ta sa. Tunda kowace kabila, musamman ma idan muka san yadda Larabawa suke, al'umma ce mai alfahari, al'umma ce mai san abin, mai san yabo da kuma neman abin da za ta dinga alfahari da shi. To don haka ba shakka kowace kabila za ta dinga gasa ta ga cewa ita ce ta ma ɗauki wannan dutsen ta kuma sashi, wanda kaga wannan zai zama har abada yana binta kenan, kamar wani girma ne da daraja. Kuma wanda su kuma sauran kabilun kuma su kuma idan kuma su kuma suka kuma bari ba su samu wannan dama ba, to wannan zai zama musu kamar wani abin gazawa, kamar abin suka, zama ma dinga suka su da ma cewa hatta Hajarul Aswad din ma da aka ginin ma an ki ma a bar su ma saka shi a nan inda yake. To duk wannan shine kusan ya zo ya kawo saɓani a tsakanin su, amma wannan sabanin ma ya ma kusan kaiwa zuwa ga yaki, musamman ma idan ma muka ma san cewa al'ummar Laraba, kamar yadda muka faɗa a baya, al'umma ce wacce kusan ba ta raina abin da za ta yaƙi a kai. Kafin nan Laraba sun kasance suna yaƙi akan raƙumi, wanda raƙumi a banza ma wani mai kuɗi ko wani mawadaci ma ya kama yanka guda 10, guda 20, guda 100, saboda ya zama to kamar irin an ce yana da karamci ko kuma neman suna ko wani abu. Amma kuma akan raƙumi ɗaya kuma za su iya yaƙi sosai. Raƙumi a wancan lokacin kamar yanzu ne ka zo ka ce wata mota irin, amma kuma ko a yanzu ɗin ai ba za ka ji an ce wani yaƙi ya tashi ba tsakanin mutane, tsakanin ƙasashe akan wata mota ƙwaya ɗaya ba. To kaga in dai har akan raƙumi an yaƙin basasa, an yi wajen shekara 100, an yi shekara 40 kamar yadda ya faru a Harbul Basus, ko kuma akan tseren dawakai a ce an yi shekara 40 kamar yaƙin Dahis wal Ghabra, To ina kuma ga Hajarul Aswad wanda yana da kima da ta ɓangaren addini da kuma sannan kuma wanda ya sa shi din zai zamanto ya samu wani abin yabo har abada da shi da zuriyarsa da kuma kabilarsa. To kaga wannan sai zamanto kusan har an ma fara shirin yaƙi, amma zara takobi, an fara rantsuwa da jini kan cewa sai an shiga yaƙi. To ana cikin haka sai wani daga cikin dattawan Qurayshawa ya ba da wata shawara kan cewa a zauna a manutsu, a kuma zauna mu jira duk wanda ya fara shigowa daga wannan ƙofa, ko kuma ya ce duk wanda ya fara shigowa wannan harami a yadda muke yanzu, to kuma shi zai mana hukunci, hukuncin da ya bayar to shi za mu yi amfani da shi. Wanda ya ba da wannan shawarar shine Abu Umayya ibn al-Mughira. Abu Umayya ibn al-Mughira shine mahaifin Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunanta Hind bintu Abu Umayya. Shi Abu Umayya asalin sunansa shine Sufyan. Abu Umayya ibn al-Mughira kuma dan uwan Al-Walid ibn al-Mughira ne, daga 'yan Banu Makhzum ne. Kaga kenan zaka iya cewa kenan Al-Walid ibn al-Mughira da Abu Umayya ibn al-Mughira da kuma Abu Jahal da su Khalid ibn al-Walid kusan da 'yan uwa ne, da 'yan kabila ɗaya ne, duk 'yan kabila ɗaya ne. To shi wannan Abu Umayya din shine kusan ya ba da wannan shawarar, kuma Qurayshawa suka kuma amshi wannan shawarar. Ana nan kuma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗakin, ya shigo nan haramin, inda yana shigowa kuma sai suka yi shela suka ce radina bil amin, mun yadda da hukuncin al-amin wanda yake amintacce ne. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun faɗi cewa yayi shuhura, yayi fice sosai a cikin al'ummarsa da cewa mutum ne mai amana, mai gaskiya, wanda baya cutar kowa, baya kuma zaluntar kowa. To kaga tunda yana da wannan sunan, yana da kuma wannan abin da aka san shi da shi, dole idan ya shigo ran kowa zai sanyi, kowa zai ga cewa to ai yanzu makarci ma matsalar ta zo. Yana zuwa kuma cikin sauƙi, cikin hikima, ya kawo dabarar da kusan kowa ji ma cewa to shi ma an yi da shi, inda ya kawo, ya nemi a bashi tufafi, wani kyalle, aka saka Hajarul Aswad din a cikin kyallen, ya sa kowa ya daga, kowa haka, kowa dukkanin kabilan duk suka taru, aka daga wannan kyallen, aka je har bakin inda ya kamata a sa shi. Daga nan kuma shi kuma sai ya ɗauka ya sa shi. Kaga daga nan a cikin su babu wanda ya ji shi ba a yi da shi ba, tunda kowa an bashi damar ya daga. Sannan kuma tunda kuma shi an san matsayinsa, kuma ga kabilar da ya fito, kaga kuma ba wanda ya ce dan me shi zai dora, tunda kusan duk tare duk aka kawo wannan Alhajarul Aswad din. So wannan shine kusan kissar sake gina Ka'aba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka muhimmiyar rawa wajen kamar kare Qurayshawa daga shiga wani yaƙin basasa, wanda Allah ne kaɗai ya san me zai faru inda ce wannan yaƙi ya ma ɓarke. Daga cikin darussa wanda za mu amfani da su a faruwar wannan kissa, kamar yadda mai littafin ya ambata, ya ce dara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alharba an Quraish. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare Qurayshawa daga fadawa cikin yaƙi bi hikmatin laysat fawqaha hikma, da wata hikima wacce babu wata hikima sama da wannan hikimar. Wa kanat muqaddimati dar'ihi lil hurubi wash shururi an ash-shu'ubi wal umami ba'da an-nubuwa. Kuma wannan ya kasance kamar wata muqaddima ce, kamar wata shimfiɗa ce ta yadda zai zamanto ya tsare al'ummomi da kuma mutane daga fadawa cikin yaƙe-yaƙe da kuma sharruka iri-iri bayan annabtarsa. Bi hikmatihi wa ta'limihi, da hikimarsa da kuma koyarwarsa, wa rifqihi, da kuma yadda yake tausasawa, wa talattufi fil umur, da kuma yadda yake bin abu a sannu a sannu, wal islahu bainan nas, da kuma sulhuntawa tsakanin mutane. Fa yakunu rahmatan lil alamin kama kana rahmatan lil mutakhasimin wal mutaharibin fi qaumin busata ummiyin. Sai ya kasance rahama ce ga dukkanin talikai gaba ɗaya, kamar yadda ya kasance rahama ce ga masu rige, masu fada da masu yaƙi a cikin wata al'umma wacce take kusan al'umma ce ga ta wata 'yar ƙaramar al'umma ce, kuma sannan ko ba sa karatu, ba sa rubutu. Wannan kusan shine darasin farko da za mu ɗauka na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ya zamanto kamar shimfiɗa ce yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka wannan rawa wajen tsare Qurayshawa da faɗawa cikin yaƙin basasa da zubar da jini da kuma sharruka iri-iri. To wannan ya zamanto kamar shimfiɗa ce na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai a nan gaba. In ya zamanto annabi, zai kasance shine kusan mai tare duk wasu yaƙe-yaƙe da kuma wasu sharruka waɗanda za su samu mutane ko kuma al'umma gaba ɗaya. Da haka yadda ya zamanto rahma, yadda ya zamanto abin jin kai, yadda ya zamanto kamar wata mafita ce ga al'ummarsa tun lokacin ma kafin ya ma zamanto annabi, al'ummar da take karama, to haka nan zai kasance wani rahma ne, wani mafita ne, wani kamar irin abin ceto ne ga dukkanin talikai, Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma aiko ka face domin sai dan ka zamanto abin rahma ga dukkanin talikai. Kuma wannan zai nuna mana cewa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya zo da shi shine kusan zai kawo zaman lafiya a duniya, shine zai wanzar da ƙauna da soyayya, sannan kuma shine kuma zai tabbatar da adalci, inda a ce kowa da kowa zai bi wannan tsarin. Inda a tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi babu maganar zalunci, babu maganar danniya, kuma sannan tsari ne wanda yake cike da hikima da kuma cike da adalci, ta yadda ko da an samu wata matsala tsakanin mutane, to idan aka bi wannan tsarin za a iya warware wannan matsalar ba tare da an kai ga zubar da jini ba ko kuma an kai ga ma shiga yaƙi. Hasali ma a cikin koyarwar tasa ma ya zo ma da akwai hadisai da dama waɗanda ya magana akan abin da ya shafi kamar irin haramcin kashe mutane, ko kuma za a yaƙi ma ya kasance ma yaƙin ma ya ma fantsama ma ya ma shafi waɗanda ba ruwansu, har ma ya kai ma ga taɓa dabbobi ko kuma tsirrai ko bishiyoyi ko makamancin haka. Wanda inda a ce za a bi wannan tsarin to da za a samu zaman lafiya. Da watakila wannan zamanin inda a ce za a bi wannan tsarin to da akwai ma makaman ma da ba lallai sai an same su ba, inda musulunci dole ba zai amince da su ba. Irin makaman da za a ce idan aka harba su sai an yi shekara ɗaruruwa ma tasirin su yana nan, ba ma waɗanda aka harba musu ba, a'a, har waɗanda za su zo daga baya sai kaga ƙasar wurin ta mutu, ciyayi ba za su sake fitowa ba, tsirrai ma ba za su sake fitowa ba, waɗanda za a ta haihuwa za a ta haihuwa su ne da nakasa ko kuma da cututtukan kansa da kuma makamancin haka. Wanda ya san abin da game da makaman da ake kira da makaman kare dangi duk kusan zai ga irin wannan tasirin, kuma inda aka harba su zaka ga har yau akwai irin wannan tasirin. Abin da ya shafi irin ƙasar Japan da aka harba a yaƙin duniya na biyu, har yanzu inda aka harba har yanzu yan wurin suna fama da wannan tasirin. Ana yawan samun nakasassu, ana yawan samun masu cututtuka waɗanda kusan a marasa ma ina ma suke. Haka nan irin makaman da aka yi amfani da su a irin Iraki da dai makamancin haka. So inda a ce za mu koyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to da duk waɗannan ma makaman ma ba za su bayyana ba, ballantana har ma a zo ana fama da wasu matsaloli. Don haka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine kamar irin katanga da kuma garkuwa ga al'ummarsa wajen faɗa sharri, to kaga haka nan zai kasance a nan gaba kenan bayan ya zama annabi, zai kasance garkuwa da kuma kariya ga dukkanin al'ummomi gaba ɗaya da ma duniya gaba ɗaya. Sai darasi na gaba ya ce inna qabula quraishin tahkim rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi amri wada'i al-hajar al-aswad fi makanihi min al-bayt al-haram dalilun ala ridahum bi sidqihi wa amanatihi wa annahu fihim dhu khulqin azim. Yake cewa inna qabula tahkimi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inna qabula Quraish tahkim rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi amri wada'i al-hajar al-aswad, amincewar da Qurayshawa suka yi wajen karɓar hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sanya al-hajar al-aswad fi makanihi a wurinsa min al-bait al-haram, a ɗaki mai alfarma, dalilun ala ridahu, dalili ne wanda yake nuni ga cewa sun gamsu bi sidqihi da gaskiyarsa, wa amanatihi da amanarsa, wa annahu fihim dhu khuluqin azim, kuma shi din a cikin su yana da halaye na gari. Wannan shi ma darasi ne wanda za mu ɗauka a nan, tunda kamar yadda yake a kissar cewa sanda ya shigo sun dinga ihu suna shela suna cewa radina bil amin, kuma sannan kuma yi hukuncin, kuma dukkaninsu suka risna wannan hukuncin suka karɓa. To duk wannan yana mana ishara ga cewa kenan manzon Allah sallallahu su din sun yarda da gaskiyarsa da kuma amanarsa, kuma shi din a cikin yana da hali na gari, wanda wannan zai zama to kamar hujja ce a gare su a nan gaba sanda zai zama annabi. In dai har a wancan lokacin kafin ya zama annabi sun yarda da gaskiyarsa da amanarsa da kuma hankalinsa da tunaninsa da komai nasa, to wani dalili ne kuma zai sa kuma daga baya kuma suke yarda da gaskiyar tasa da amanarsa lokacin da ya zo musu da addinin musulunci, lokacin da ya zo musu da sako daga wurin Allah? To kaga zai zama to kenan kamar akwai tufka da warwara kenan. Idan aka yarda da su jiya to dole a yarda, to kuma dole a karyata su yau. In kuma aka kuma karyata su yau to kuma kaga kenan zai zama to an samu dai tufka da warwara. So duk wannan wani abu ne wanda yake zama to kamar mukaddima ce kenan ga shimfiɗa da hujjar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana nuna mana cewa karɓar amincewa da hukunci na adalci to wannan yana kawo ƙarshen fitintunu. Idan ya kasance ana cikin wata rigima ko kuma wata fitina, idan ya kasance an samu, idan ya kasance masu waɗannan rigingimun suka amince da musu wani hukunci na adalci, to kaga wannan yana nuna maka cewa akwai ragowar ɗan hankali a tare da su, kuma sannan kuma ba sa son rigima, kuma wannan ana sa ran cewa za a samu mafita. Tunda Qurayshawa da suka yarda da suka amince wa hukuncin manzon Allah, sai gashi kuma sun kuɓuta daga yaƙi. Shi yasa kusan yawancin rigingimun da ake a yau ta ɓangaren siyasa ne, ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa ne, ko kuma sauran dai ɓangarori na rayuwa, Inda za a ce za a samu wani wanda zai hukunci cikin adalci, to da kuwa wannan rigingimun da sun kare, komai yadda ake ganin cewa sun ci kurkuɗe ko sun ta'azzara, ba yadda za a yi. Wuyatta kawai a samu wani wanda yake da adalci, kuma sannan wuyatta a samu waɗanda, wuyatta kuma su waɗanda suke rigingimun su yadda da cewa sun yadda da hukuncinsa. In dai har aka samu haka, to kaga za a samu biyan buƙata, kuma sannan za a warware dukkanin wasu matsaloli. Sai kuma darasi na uku kuma shine inna iqtiraha alladhi tawassala ilayhi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama li halli hadhihi al-azma kana bi tawfiqin min Allah ta'ala liyalfita anzar an-nasi ila ma sayakhtaru Allah lahu min al-qiyam bi amrin akbar min hadha li tawhid an-nas wa huwa al-islam. Cewa innal iqtirah alladhi tawassala ilayhi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wannan tunani ko wannan shawara da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya iya cin mata li halli hadhihi al-azma, domin ya warware wannan matsalar, kana bi tawfiqin min Allah ta'ala, ya kasance kamar tawfiqi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, liyalfita anzara an-nasi ila ma sayakhtaruhu Allah lahu min al-qiyam bi amrin akbar min hadha li tawhid an-nas, domin ya zamanto kamar ya ja hankulan mutane zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai zaɓa masa na abin da zai aikata, wanda zai zamanto ya fi wannan girma, wanda shine zai haɗa kan mutane, wa huwa islam, wanda shine musulunci. So, wannan yana nuna mana cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba iya tunaninsa ba ne kawai ba, ko kuma wayansa ko kuma dabararsa ba, wanda yana da ita, amma Allah ya ma ya kaddara hakan ne ma haka ya zama to tawfiki daga wurin Allah, domin Allah subhanahu wataala ya ƙara jan hankulan mutane, ya zamanto kamar irin sun gane cewa kamar irin Allah yana shirin ya zaɓe shi ya aiwatar da abin da ya fi wannan girma domin haɗa kan mutane. Ma'ana kamar yadda ya yi ƙoƙari, kamar yadda Allah ya bashi tawfiki ya haɗa kan mutane a abin da ya shafi wannan gina Ka'aba ɗin nan, Quraisha ba su rigima ba, su yaƙi ba, ba su faɗa ba, ya haɗa kansu ba tare da an samu matsala ba. To wannan ishara ce wacce take nuni ga cewa Allah yana shirya shi domin ya zamanto, domin ya yayi wani abun da ya fi wannan girma wajen ƙoƙarin haɗa kan mutane, wanda shine zai kasance ya haɗa su da ma musulunci. Kuma wannan shi zai nuna mana cewa yawancin jagorori masu nasara kusan suna fara bayyana ne a inda ake samun kamar ƙananan matsaloli. A samuwar ƙananan matsaloli su ne kusan suke fara bayyana jagorori masu nasara. Jagora idan ya bayyana, ko kun ce idan mutum ya kasance jagora ne, to a wannan lokacin zaka ga ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ba da wata mafita, wanda kaga wannan shine kuma kaga wannan zai ma fara mafito da shi, zai kuma sa ya zama kamar wani credit ne a gare shi, sai da kaga nan gaba zai iya riƙe wasu manyan makamai ko kuma manyan matsayika waɗanda za su taimaka wa al'ummarsa. Shi yasa duk wani wanda yake mutumin kirki ne, ana ganin cewa ma mutumin kirki ne, ana so a bashi ko wani nauyi, ko a dora mai wani nauyi ko wani mukami ko wani abu makamancin haka. To abin da ya kamata a fara shi ne a fara gwada shi a gani, a fara gwada shi a gani, a ga shin cewa zai iya ko ba zai iya ba. Gwada shi din da za a yi, to shine kuma kaga wannan zai sa a iya gane cancantarsa ko kuma rashin cancantarsa. Ita nagarta, zallan nagarta kawai, wannan ba ta nuna cewa mutum zai iya. Wataƙila wani yana da nagartar, amma kuma an ka ba shi jagorancin ko kuma ka ce gashi nan ya shige gaba za a yi wani abu, to ba lallai ya iya ba. Shi a karan kansa nagari ne, amma kuma ba zai iya ba. Wanda ko a cikin sahabbai akwai ire-iren waɗannan. In muka zo za mu gani, za mu ga cewa akwai sahabban da suna musulunta yan watanni ne kaɗan manzon Allah ya ba su jagorancin runduna. A wannan rundunar kuma akwai sahabban da kusan tare aka fara gwagwarmayar Makka da su. Akwai waɗanda kuma ma baka taɓa ma jin cewa an ba su jagoranci ba, kamar irin su Bilal ibn Rabah. Kusan a tarihinsa shi ga dai shi nan mun karanta, ko wance za mu karanta a nan gaba, irin jarumtarsa da kuma irin sadaukarwarsa da kuma dakewarsa, amma kuma a manzo Allah ko bai taɓa ba shi jagoranci ba. Haka nan irin su Abu Dharr al-Ghifari, wanda duk falalarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ma yake ma ambatan falalarsa da wannan, amma kuma bai taɓa ba shi jagoranci ba. A kuma gefe guda kuma ga su Khalid ibn Walid, wanda yana musulunta, ya musulunta shekara ta 8. Tun a shekara ta 8 ya fara jagorantar yaƙe-yaƙe. Amr ibn al-As ya musulunta da 'yan watanni manzon Allah ya tura shi da runduna, ƙarƙashin ta akwai Abubakar Siddiq, akwai Umar da sauran manyan sahabbai. Da haka ita kanta nagarta, zallan nagarta, ba ta nufin cewa mutum zai iya, sai an fara gwada shi tukunna an gani. Inda za a fara gwada shi shine ire-iren waɗannan matsalolin, ko dai matsaloli su bujiro da kansu, wanda a wannan lokacin ne to kuma za a ga cewa idan aka ga irin rawar da ya taka, to sai a ga cewa to lalle wannan zai iya, bayan nagartarsa to kuma ya iya abin da ya kamata ya iya. Ko kuma watakila kuma akwai wani a sama, to kuma shi kuma sai dan fara dan bashi wasu ayyuka ya gani, in ya cancanta to nan kuma sai a dora shi.
Da haka wannan abin da ya faru na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan kamar gwaji ne a gare shi, kuma sakamakon kuma ya kuma fito a gaban Qurayshawa da kuma duk wani ma mai ma bibiyar tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga cewa lalle ya cancanta ya zamanto jagora, tunda ƙaramin abu ma wanda wannan abin ya kusan ya kawo fitina sosai mai ƙarfi sosai, amma ko manzon Allah cikin hikimarsa kankanin lokaci ya warware wannan matsalar, wanda wannan take mana ishara ga cewa lalle zai zamanto jagora, kuma sannan kuma zai kuma zamanto kuma jagora ne mai nasara. Wannan shine darasi na uku. Darasi na huɗu kuma shine al'amanatu sifatu ahli al-islam wal ulama'i wad du'a, fa yanbaghi an takuna zahiratan fi siratihim mashhuratan lada an-nas. Amana siffa ce, al'amanatu sifatu ahli al-islam, amana siffar ma'abota musulunci ne, wal ulama da malamai, wad du'a da kuma masu wa'azi ko karantarwa. Fa yanbaghi an takuna zahiratan fi siratihim mashhuratan lada an-nas. Amana dan haka ya kamata ta kasance zahira, ma'ana a bayyane take a tarihin su, kuma sannan kuma ta kuma shahara a cikin mutane. Anan za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shahara da amana da gaskiya, shi yasa yana shigowa aka ce radina bil amin. Wannan yardar da aka yi da shi to shine aka bashi wannan matsayin. Inda a ce ba shi da amanar ko ba shi da wannan din, to da ba lalle amma yi la'akari da shi ba. So wannan shi zai nuna mana cewa mutane, musamman ma ga abin daga wanda yake layin ƙoƙarin kawo gyara ko sauyi ko kuma da'awa ko wani abu da makamancin haka, mutane suna la'akari ne da ɗabi'unsa da halayensa. Ɗabi'unsa da halayensa sun fi tasiri sama da maganganunsa. Idan ya kasance abin da yake faɗa daban, abin da yake aikata daban, to ba wani tasirin da zai. Amma kuma idan ya kasance mutumin kirki ne, ko da ma bai ma fara faɗa ɗin ba, to duk sanda ya faɗa to za a yarda da shi. An san cewa mutum ne wanda yana da amana, an san cewa yana da gaskiya, don haka ma bai zai karya ba, bai zai cuta ba. Don haka irin wannan za ta sa za a aminta da shi, kamar yadda aka aminta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun ma kafin ya zamanto annabi, kuma hakan ya zamanto kuma hujja akan su Qurayshawa din lokacin da ya zamanto annabin, tunda ada sun aminta da shi akan ƙananan abubuwa, me yasa kuma ba za su aminta da shi akan manya ba? To shi yasa dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa la imana liman la amanata lahu. Hadisi ne wanda Ahmad ya rawaito. Babu imani ga wanda ba shi da amana a tare da shi. Kuma ita idan aka ce amana a musulunci, kusan ya ƙunshi kiyaye addini, ya ƙunshi kiyaye dukiya, ya ƙunshi kiyaye abin da ya shafi sirri, ko kuma mutum a bashi wani nauyi, wani na shugabanci ko wani jagoranci a ce ya marike, ko dai makamancin haka dai. Don haka idan har ya zamanto malamai ko masu da'awa sun tozartar da amana, to kaga wannan zai zamanto kuma kamar sun tozartar da addini ne, sun kuma kawo kuma kamar matsala ga addinin, tunda galibi mutane suna auna addinin ne ga yadda malaman suke da ko masu karantar da mutane da kuma dai sauran jagorori dai. Idan ya kasance suna aiwatar da abin da suke faɗa, to kaga wannan zai zamanto kalmar su ta karɓa. Idan kuma ya kasance kuma suna ba sa abin da suke faɗa daban, abin da suke daban, to kaga wannan zai zamanto ya ba su matsala. Na haka a nan za mu ƙara gane muhimmancin amana. Amana ce ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu karɓuwa a cikin mutanensa. Naka duk wani mai son kawo gyara ko canji, ko malami ne, ko ɗan siyasa ne, ko jagora ne, ko mai da'awa ne, ko mai wa'azi ne, ko ma wane ne, siffar farko da ya kamata ya ma siffanta da ita ita ce amana. Ya kasance mai amana, mai gaskiya. In ya kasance yana da wannan siffofin guda biyu, to kaga lalle abin da yake kudirin yi zai samu karbuwa, kuma zai zamanto kuma ya samu tasiri a cikin mutane. Sai darasi na biyar kuma ya ce yanbaghi lil alim wad da'i al ihtimam bil adli wal bu'di 'an al atharati mahma balagha fadluhuma wa manzilatuhuma lada al mujtama. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wazza'a al fadla bainahum bit tasawi wa lam yasta'thir li nafsihi aw qabilatihi. Ya kamata, ya ce yanbaghi lil alim wad da'i al ihtimam bil adl, ya kamata ga abin da ya dace da malami da ko mai wa'azi shine yayi la'akari da adalci, wal bu'di anil athara, sannan kuma ya kuma nisanci san kai, mahma balaga fadluhuma, da yadda matsayin su suka kai a cikin al'umma, ma'ana matsayin malamin da mai wa'azin, da yadda matsayin su ya kai a cikin al'umma, to su guji su ma guji san kai da kuma nisantar adalci. Fa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wazza al fadla bainahum bit tasawi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya raba falala tsakanin Qurayshawa da daidai wa daida. Walam yasta'thir li nafsihi aw qabilatihi, bai kamar irin bai tattare abin ga kansa ba ko kuma ga kabilarsa ba.
Ma'ana nan yana ishara ga cewa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko alhajarul aswad din a lokacin, inda a ce shi wani mai son kai ne, to da shi kawai shi kadai zai ɗauka kawai je ya sa, tunda a lokacin sun ce sun yarda da shi, duk hukuncin da ya daidai ne. To kaga inda wani mai son kai ne, da kawai ɗauka zai shi ya je ya sa, kaga duk wata falala da wata daraja da kuma ɗaukaka kaga shi ya same ta. Ko kuma ya kira kabilarsa Banu Hashim ya ce ku iya ku zo mu je mu saka alhajarul aswad din, tunda su sauran sun ce sun yarda. Amma manzon Allah sai bai haka ba, sai zaman to ya raba wannan falalar da darajar tsakanin kabilar Qurayshawa din, wanda kaga hakan shine kusan ya ƙara mai ɗaukaka, kuma sannan kuma ya sa mutane aka ƙara aminta da shi. Ba a koma gefe ana gunaguni ba, ko da an ce an yarda da shi din, inda ce yayi hakan, to kaga da za a koma gefe ne ana gunaguni, ya zaman to kuma kowa ya riƙe abu a ransa, ana jira ne lokaci kaɗan wani abu ya faru abin ya fashe gaba ɗaya. To kana haka kaga yana daga cikin wannan, dan haka yana daga cikin abin da mai da'awa ya kamata ya kasance ya ma siffanta da shi, shine ya kasance yana da adalci, kuma sannan kuma ya kasance kuma ba shi da son kai. Waɗannan su ne kusan abin da za a iya kiransu da kamar jarin duk wani mai da'awa. Sannan kuma shine kuma mizanin mai da'awa, shine kuma mizanin da'awar tasa. Idan ya kasance kullum yana kira ga yi adalci, ga yi adalci, a daina son kai, amma kuma shi kuma kullum a cikin zaluncin yake, duk wasu damammaki idan suka zo akwai damar da ya kasance irin ma zai iya yin adalci a tsakanin mutane, amma kuma zai ya tattare ya daga shi kawai, daga shi kansa kawai sai wataƙila waɗanda suke kusa da shi. To kaga zai zama to abin da ke ma faɗa ma ba shi da tasiri. Ran da zai ce mutane su yi abu ba za su yi ba, ran da kuma zai ce kuma su bari ba za su bari ba, kuma zai rasa kimarsa, zai rasa kuma darajarsa, zai zama to ba shi da amfani a cikin mutane. Don haka adalci shine asasin kowace da'awa, shine kuma mizanin kowace da'awa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya yi din shine kuma kaga ya ƙara mai matsayi da kuma daraja a cikin al'ummarsa, ta yadda kaga duk wani abin da zai zo da shi babu wani wanda zai zo, babu wani wanda zai ma tume shi da kamar irin zalunci ko kuma kamancin haka. Asira nan gaba da za mu ga inda da yawa wasu al'amura baya nuna son kai. Wani lokacin ma galibi ma yakan ma sa ma hadda ma ahalinsa ma ake ma yin wasu abubuwa, ko ta runduna ce za a je zaka ga su ne a gaba gaba, shine ma a gaba gaba. Ko hijira ne, kamar yadda za mu zo za mu gani hijira lokacin Habasha, hijirar farko da aka yi amma musulunci kusan akwai ahalinsa da yawa a ciki, akwai yarsa, akwai mijinta a lokacin, yarsa Ruqayya da kuma mijinta Uthman da sauransu. Sannan kuma dan baffansa shine ma jagora ma amma wannan hijira, kaga in ma hatsari ne ma duk tare za a fada. So irin wannan adalcin abin so ne ga mai dawa. Da za mu zo za mu yi ta cin karo da waɗannan, kuma za mu ƙara faɗaɗa bayani idan muka zo kan wannan gabar insha Allah. Sai darasi na shida ya ce innal ihtimama bi jam'i kalmatin nas wa naz'u fatil at-tanazu' wal khusumat hadafun asasiyyun li'ammati al-muslihin. Yace inna ihtimama bi jam'i kalmatin nas, ƙoƙarin ganin cewa an haɗa kawunan mutane, wa naz'u fatil tanazu' da kuma cire duk wani abin da zai iya kawo rigingimu, wal khusumat da kuma fadace fadace, hadafun asasiyun li'ammati salihin wal muslihin. Wani shine kusan buri ko kuma ka ce aiki na ginshiki na asali ga dukkanin salihai ko masu kuma muslihai masu ƙoƙarin kawo gyara. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abin da ya zamanto ya kawo ya warware ko kuma a ce ya kawo ƙarshen fitintunu ko kuma rigingimu a cikin su. Haka kowane mai da'awa, kowane mai gyara, abin da ya kamata kenan ya kasance yana a kullum, ya kasance yana ƙoƙari ne ya ga cewa yana haɗa kan mutane, yana kuma kashe wutar rigingimu da makamancin haka. Wannan shine asalin aikin mai da'awa. Idan ya kasance ba shi da aiki, kullum sai ta da hargitsi da fitina, kullum duk wata rigima sai ka gan shi amma wurin, to kaga wannan zai kasance ya fita daga aiki na asalin muslihai. Allah subhanahu wataala yana umarni, ya yi umarni ga cewa ai a dunkule a haɗu, wanda yake cewa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Dan haka inda Allah yake cewa ku riko da igiyar Allah sannan kuma kada ku rabu. Na haka ba wanda yake ƙoƙarin kawo rabuwar kai cikin mutane ko cikin al'umma sai wanda kusan za a iya cewa kusan yana nufin sharri ne ma da ma wannan al'ummar, tunda duk wata al'umma idan ya kasance akwai rabuwar kai a tsakaninta ko kuma akwai wutar rigingimu, ba masu ƙoƙarin su ga cewa sun kashe waɗannan rigingimu, to wannan al'ummar za ta iya zuwa ma ga ma halaka. Shi yasa ko yaƙi ko yaƙar al'umma za a yi, idan aka fara rarraba kawunan ta, to kaga shikenan an gama da ita. Idan kuma ya kasance kuma ta haɗa kanta, to kuma kaga ba da za a yi amma cin mata. A cikin nan sira za mu ga misalan irin wannan abin daban-daban. Za mu ga a yaƙin Khandaq yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma iya cin nasarar raba kawunan dandazon al-ahzab waɗanda suka zo a lokacin su ba shi matsala.
Haka nan a sauran tarihi ma duk za mu ga akwai ire-iren waɗannan misalan. Amma gefe guda kuma za mu ga yadda makiya musulunci su ma suka yi ƙoƙari su ga cewa sun daddatsa musulmai gida-gida. Kowa sai kasance kowa yana tutiya da abin da yake jin cewa shi wani abin shine daidai. Wani yana tutiya da ƙasarsa, wani yana tutiya da jinsinsa ko launin fatarsa ko makamancin haka, wanda wannan kusan duk kusan siyasa ce ta makiya Allah, wanda suke cewa farrik tasud, ma'ana ka raba kawunan mutane zaka iya mallakar su. So don haka shi mai da'awa mai kuma ƙoƙarin kawo gyara kullum ƙoƙari yake ya ma zamanto ya kashe wutar duk wata fitina wacce za ta iya tasowa, wacce za ta iya kaiwa zuwa ga rabuwar kai da kuma kawo fitintunu a cikin al'umma, wanda hakan babbar matsala ce gare ta. Sai darasi na bakwai shine alhikmatu washura tujannibu almujtama' almakhatir wan niza'at. Hikima da shawara suna kuɓutar da al'umma daga abin hatsari, sannan kuma da kuma abubuwan hatsari, sannan kuma da kuma rigingimu. A nan za mu ga cewa hikima kusan ita ce kusan ta yi aiki wajen ceto Qurayshawa daga cikin halin da ma suke ciki. Za mu iya cewa kusan hikima a larabce ita ce sanya abu a inda ya dace, ko magana ce ko aiki ne, mutum ya yi maganar da ta dace, ko mutum ya aikata aikin da ya dace a lokacin da ya dace. Wannan duk ana kiran shi da ma hikima. A nan za mu ga hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wajen kawo, wanda ya yi amfani da ma ita lokacin da Qurayshawa din suka kusan su shiga yaƙin basasa, wanda wannan kusan ya ceci al'ummar Qurayshawa. Don haka hikima tana kawo, ita ce kusan kamar mukullin samun nasara. Kuma sannan kuma duk wata matsala idan al'umma ta shiga, idan ya kasance akwai hikima, to na hikima kuma za ta iya ceton su. Shine Allah subhanahu wataala yake ma faɗin cewa yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikma faqad utiya khairan kathira. Yana ba da hikima ga wanda ya ga dama, wanda ya ba kuma hikima kuma lalle an bashi alheri mai yawa. Na haka hikima kusan tana tsare mutum daga kamar irin fusata, ko kuma kace kamar irin tunzura da kuma ɗaukar matakan da su ba su dace ba. Haka nan ita kuma shura kuma tana kuma kiyaye mutum, tana kiyaye mutane su je su faɗa abin da yake ba daidai ba, ko kuma tana kuma kiyaye wasu su ji cewa kamar an ware ba a yi da su. Shawara kusan tana da muhimmanci sosai, wanda za mu ta cin karo da ita a nan gaba. Shawara kusan ita ce take ƙara haɗa kan al'umma. Idan ya kasance al'umma ana shawara da ita, to kaga wannan shine zai sa kowa ya dinga jin cewa ana yi da shi, kuma sannan kuma ya ji cewa wannan al'ummar tasa ce, ko kuma inda ake rayuwa din, ko unguwa ce, ko kuma gida ne ma idan gida ne, ko unguwa ce, ko kuma ƙasa ce, kuma makamancin haka. Kaga kowa zai ji cewa wannan wurin nasa ne. Amma idan ya kasance wani mutum ɗaya ne kawai kusanci yake yanke hukunci, abin da aka yi, abin da ya ma yanke dole ne a bi, to kaga wannan zai zamanto kamar an ware wasu, sannan kuma zai kuma sannan yiwuwar faɗawarsa kuskure ma za ta yi yawa. Yiwuwar faɗawarsa kuskure za ta yi yawa, saboda shi ita shawara dama kusan kamar kana haɗa kwakwalen mutane ne da yawa, wanda kwakwalen mutanen nan da yawa haka za su haɗu, za su yi karo, sannan kuma akwai fidda ra'ayin da ya ma dace. Kila akwai wani abin da zai hango, wani ba zai hango shi ba. To amma kuma idan ya kasance wani mutum ɗaya ne kawai kullum shi ke yankewa, to kaga dole za a yi ta samun kurakurai, tunda shi kaɗai ne, shi kuma shi kwakwalwarsa kuma ba ta fita kowa ba, ballantana a ce akwai yiwuwar ma ba zai kuskure ba, ko kuma ba zai ma iya jefa ma mutane cikin matsala ba. Kuma duk sanda aka shiga cikin matsala, to kuma kaga shi kaɗai za ga ganin laifinsa, domin daman can shine ya ma ja mutane jefa cikin wannan matsala. Amma idan aka yi shawara, ko da an faɗa cikin kuskure, to kaga ba wanda zai zargi shugaba ko jagora, tunda an san cewa shawarar mutane ne, kuma kaddara ce, tsautsayi ne ko kuma makamancin haka. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa hankali, yafi kowa hangen nesa, yafi kowa tunani da kaifin basira. Amma kuma duk da haka kuma duk wani abu idan ya bijiro, sai kaga ya nemi shawarar sahabbansa. Hasali ma Allah ne ma subhanahu wataala ma da kansa ma ya ma umarce shi ma da cewa ma ya dinga shawara da su, wa shawirhum fil amri fa idza azamta fa tawakkal ala Allah. Yake cewa kai shawara da su akan al'amarin. Kuma ya kuma faɗi cewa siffan mu'minai kuma wa amruhum shura bainahum, al'amarin da ke tsakanin su akwai shawara. To haka kaga shawara tana da muhimmanci sosai wajen fitar da al'umma, wajen kuɓutar al'umma daga faɗace-faɗace da kuma rigingimu, sannan kuma tana kuma ƙara soyayya da kuma danƙon alaƙa da take tsakanin al'umma. Kowa zai ji ana yi da shi, kuma kowa zai ji cewa kuma wannan abin da ake yi din shi ma din yana da tasa gudunmawar. Amma idan aka wofantar da shi, aka jefar da shi, to kuma kaga zai kasance kamar an raina shi ne, ko kuma ba a ganin darajarsa, kuma kaga ma zai ma zara hannunsa duk abin da ya faru, kuma kaga laifin shi wancan din ne, dama laifin shi jagoran ne. Ina ga za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu sai mu ma ƙarasa sauran darussa.
Waɗanda suke cikin wannan haditha. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.